Allah ne, an mana ceto ta wurin Yesu Almasihu. Idan muna tare da kai da shi Allah, ranmu tsayayye ne a gun Ubangiji Allah, domin an ƙirga mu tare da shi. Bari in zayyano wayannan ababen cikin hanzari na 'yan mintoci da suka rage mini a gaba domin mu cika ta wannan albarka na sujadan. Na farko shine mu gane cewa hannun Allah yana tare da mu. Hannun Allah shine makiyayinmu. Hannun Allah shine kariyarmu. Yohana Sura 10 aya ta 27 da 29. Yahaya Sura 10 aya ta 27 da 29. Right. Maganar Ubangiji Allah nan tana cewa, 27, ya ce, "Tumakin nan nawa sukan saurari muryata, na san su, suna kuma bi na, ina ba su rai madawwami, ba kuwa wanda ya, ina ba su rai madawwami, ba kuwa za su hallaka ba har abada, ba kuma mai ƙwace su daga hannuna. Ubana wanda ya bani su ya fi duka girma, ba kuwa mai iya ƙwace su daga ikon Uban." Praise the Lord. Hannun Kristi, hannun Allah yana tare da mu, shi ne sandan ƙere da kiyayewa na Allah da yake a tare da mu a kullayaumi. Yesu ya yi wannan furcin domin waɗanda suka gaskanta da shi, kada su jikkata, kada su tsorata, kada su ji wani abu na barazana a rayuwarsu. Ko da menene na ce, ko da menene, bisa Romawa Sura 8 ɗin da muka karanta, ya ce ko da menene, hannun Allah bai ƙasa ba, bai gajarta ba, yana tare da kai. Abin da yake buƙata shine ka juya gare shi, ka kira zuwa gare shi. Cikin bangaskiya mun zama tumaki na Yesu Kristi, mun zama garke guda ɗaya na Yesu Kristi, wanda Yesu kansa shine ke da mu. Babu wani iko daga wani wuri, babu wani abokin gaba, babu wani abin barazana ko wani al'amura na rayuwa da zai iya cire mu daga hannun Allah, domin yana tafiya tare da mu. Da hakan nan, kowane Krista, bari mu bar tsoro. Ganin cewa zan rasa abu kaza, sa'annan ka shiga dabarun da ba su ne ba, a'a, bar tsoro, domin rayuwarka yana hannun Allah, yana hannun Yesu. Idan ranka na hannun Yesu, wane ne zai ƙwace? Babu shi. Wane ne zai cire ka daga hannunsa? Babu shi. Kana iya walwala ka yi barazana a ko'ina, domin ka tabbatar da cewa ranka an adana shi tare da Yesu. Na biye da wannan, a hannun Yesu an ɓoye mu a cikin Kristi. Ko zan ce a ɓoye muke a cikin Kristi. Kolosiyawa Sura 3 aya ta 3, zan so in karanto mana wannan wurin. Kolosiyawa Sura ta 3 aya ta 3, maganar Ubangiji Allah ta ce, "Gama kun mutu, ranku kuwa a ɓoye yake a gun Almasihu cikin Allah." Praise the Lord. Praise the Lord. Ranmu yana ɓoye a cikin wane ne? A cikin Yesu. Ranmu na ɓoye a cikin Yesu. Wai ina kallon wani fim kwanan nan a Abuja. Kan magana na fim ɗin shine an ce matattu ba sa mutuwa. The dead never die, or the dead don't die. Ko ba gaskiya ba ne? Wanda ya mutu, menene rage mishi kuma? Akwai wani mutuwa ne? Hello, church. Matattu ba sa mutuwa. A cikin Yesu, listen to me very well. A cikin Yesu matattu muke ga al'amura na duniya. Da haka nan duniya ba za ta iya mana wani barazana har da zai sa mu ji tsoro kuma ba, a'a. Har da zai sa mu ga kamar muna ɗaya ne kawai, babu wani kusa tare da mu, a'a. Gama ranmu an ɓoye shi tare da Yesu. Sa'ad da muka riga muka mutu ga duniya, mun shaida karɓan Yesu Kristi ya zama Ubangiji da mai cetonmu, da ranmu a ɓoye yake tare da shi, inda aka adana kuma har abada abadin ne. Da hakan nan dole ne mu tabbatar da cewa ruhaniyarmu bata ja da baya ba, domin sa'ad da ruhaniyarmu ya ja da baya, Shaiɗan zai kawo barazana zuwa ga rayuwarmu. Amma idan ruhaniyarmu yana cikinsa, tabbas ne muna da cikakken kariya a cikinsa. Dalili shine muna da muhimmanci, ranmu na da muhimmanci a gaban Allah. Kai, ran kowane bil'adama, ɗan adam guda ɗaya yana da muhimmanci a wurin Allah. Kwanaki na faɗi mana cewa ka daina ganin kanka safai, ka daina ganin kanka ordinary person. No, nobody is ordinary in this life. Babu wanda mutum da yake nan duniya yana nan barkatai kawai. Everybody is important. Ji ba? Marubucin misalai ya ce ba, yadda kake tunani haka kake. Idan ka ce da kanka baka da ilimi, ba za ka samu ilimin ba. A makon da ta gabata ina wani filin bishara, wata ta tashi ta ce, "Mu muna cikin bakin talauci." Na ce, "Madam, ki cire wannan kalman." Domin sa'ad da kike kiran talauci, kina cewa muna cikin bakin talauci, talauci ma na dada gyara kujera a gidanku. Ka kasance da bangaskiya gaba gadi. Ka yunkura, ka faɗi wa kanka, talauci ba za ta mun barazana ba. Kasawa a rayuwa na yanzu bai nuna cewa ya ƙare ba. Ina jin daɗin waƙa nan da Jerry ne rera ne ko baban shi ne rera, ya ce, "In ka rasa yau bai nuna ya kare ba, ka sake tashiwa gobe za ka samu." So kar ka bar kasawa na yanzu ya yi barazana ga rayuwarka, har ka ga kamar cewa babu gobe a rayuwarka, ka ga kamar cewa kai ma ba za ka iya cimma ba, babu shi a rayuwa. Idan wasu mu irina muna yadda muke a yanzu nan, ni bangaskiya na shine Allah na iya yi wa kowa. Domin na san ina na fito, na san daga tushen ina ne na fito. Sana Allah ya yi iya abin da ya yi a rayuwana. So a guna Allah na iya yi wa kowa abu guda ɗaya, shine ka yadda ranka a ɓoye a cikinsa. Ma'ana, kana da cikakken bangaskiya, ka furta Yesu a matsayin Ubangiji da mai ceton. Sa'annan dukkan alheri na Allah na iya aukuwa zuwa ga rayuwanka. Da hakan nan, mu daina jujjuya al'amura idan ababe suka ɗan yi tsami a rayuwarmu. Ko da yaya tsananin shi yake, ko da yaya wahalan shi yake, mu jure a kai. Domin a ƙarshe akwai riba, a ƙarshe akwai lada, a ƙarshe akwai sakayya, a ƙarshe za ka yi farin ciki, za ka yi murna, za ka kuma dalili na ɗaukaka sunan Ubangiji. Zance na uku shine a tsare nake daga faɗuwa. Allah ya yi tanadi zuwa gare mu cewa ba za mu taɓa kasa a hanya, har da ba za mu kai ƙarshe ba, a'a. Za mu yi tangal-tangal domin ƙalubale da suke kaiwa, amma wannan ba zai sa mu faɗi har abada abadin ba, babu. Gama Allah ya riga ya tsare rayuwarmu, za mu tafi, ba kuma za mu faɗa a hanya ba. Yahuza Sura 1 aya ta 24. That is Jude chapter 1 verse 24. Ban san ko nawa ne tsakaninmu mun taɓa karanta wannan wurin ba. Yahuda Sura 1, actually suran guda ɗaya ne, aya ta 24. Maganan Allah a nan ta ce, "Ga wanda yake da iko ya tsare ku daga faɗuwa, ya kuma mika ku marasa aibi a gaban ɗaukakarsa da matuƙar farin ciki." Praise the Lord. Wane ne kariyarmu sa'ad da al'amura suna nawaita mana, suna sa mu yi lilo a hanya? Allah shi ne ya tsare mu daga faɗuwa, ya mana alkawali cewa ba za mu taɓa faɗi ba, ba za mu taɓa ƙasa a hanya ba. Allah ba ya cece mu kaɗai ba, a'a, amma ya cece mu yana kuma kula da mu bisa tafiya a tafarki a rayuwa.
Allah da ya cece mu ya ce ba za mu kasa a hanya ba. So faɗuwa, to fall is not our destiny. Ba inda Allah yake so mu iyaka ba, a'a. Amma Allah yana ƙarfafa rayuwarmu a kulla yomi bisa tafiya na gaba. Menene haƙƙinka? Haƙƙina shine in kasance a cikinsa. Haƙƙina shine in yi rayuwa tare da shi. Wannan ita ce kalma na ƙarshe. Yohana Sura 15 aya ta 4 ya ce mu dangana a gare shi, mu dogara a gare shi. Ya ce, "Abide in me and also I in you." Idan muna a cikinsa, shi kuwa yana a cikinmu, alherai na Allah suna tabbata a gare mu babu iyaka. Amma fa in muka zakuɗa, in muka ƙauce, in muka koma gefe, to kar mu manta cewa kyarkatai na nan a zagaye, zakuna na nan a zagaye, waɗanda suna ƙoƙarin su tabbatar da cewa sun yi barazana ga bangaskiyar nan namu domin su cire mu daga kan hanya. Iya ƙoƙari ka tsaya a cikinsa. Kada wani barazana ya kai ka neman taimako inda babu taimako. Ka kashe kuɗinka, albarkunka ga wanda ba zai baka taimako ba, ka dawo rakiyar irin waɗannan. Wasu an haɗa mu da abin bauta domin kawai muna tsoro. Ina tuna wasu shekaru da suka wuce, a lokacin da muna da tent namu a nan kasa. Wasu sun kawo layu, wasu sun kawo guru, a nan muka ƙone su. Kuma har yanzu suna raye, babu abin da ya faru. Ɗaya daga cikinsu ya ce mini, "Baba, lokacin da zan baro gida zan taho birni, sai yayan babana ya kira ni ya ce, ai to ba a tafiya banza, ba a tafiya hannu wofi." Sai ya kunsa abun ya ɗinka a fata. Sai ya ce, "Wannan ka sa a wallet naka, kar ka rabu da shi a wallet naka duk inda za ka tafi, domin duniya yanzu ba abin dogara ba ne." Sai ya karɓa ya sa a wallet nashi. Gidan wanka, wallet na nan tare da shi. Duk inda zai tafi, wallet na nan tare da shi. Amma kuma bai ga kariyan wannan al'amarin ba. Rana ɗaya ya ce, "Baba, na gaji. Kullum in zan buɗe wallet nawa sai na ɓoye a wani wuri domin ba na son abokanai na su leka ciki." Na ce, "Yaya?" Ya ce, "Gashi." Till today the guy is living fine. We have burned that thing. Wasu sun zo da guru, wai an ba su. Wani za a maka rudu cewa domin kasuwanka, right? Domin kasuwanka ya yi nasara, za a baka abu kaza. Wani za a ce maka ai zai baka farin jini. Akwai bakin jini ne daman? Jini kan kalan jini ba guda ɗaya ba. Ja ne. Ko za a baka farin kai, in an baka farin kai ma ka san you are not ordinary person then. Because all blood is red. And by the time they give you the white one, then that's problem. In ka je ka yi magana kawai ba za a saurara ba, biyu kawai in ka yi magana sai a amsa maka. Wato an haɗa ka da wani iko kenan fa. Ubangiji Allah ya yaye mana irin wannan bautan. Allah ya yaye mana irin wannan bautan. Duk wani abin da kake tunanin an baka a rayuwa, wai an yi maka taimako ne, ba wani taimako da aka yi maka. Ba zai sa ka daɗe fiye da kowa ba, ba zai sa ka samu fiye da kowa ba. Hatta ma wani irin kuɗi da ake barwa ana ce kuɗin cizo, right? Za ka tarar da irin wayannan mutanen ko gwanjon ma ba sa sawa, domin yana so ya yi kuɗin, don bayan kuɗin fa sai yaya? Tsaronmu tabbatacce ne ga Allah, ba cikin wani abu na rayuwa ba. So ka gane cewa alkawalin Allah yana cewa you are not alone, you are not abandoned, ba manta da kai ba, a'a, God is there with you. Muna hannun Allah, muna tare da Allah. Tsaro na Allah shine kariyarmu. A duniyan da muke ciki yanzu, yaƙe-yaƙe daban-daban, rikice-rikice daban-daban. Wani za ce maka ga wannan in ka sha, bindiga, bindiga, bindiga. Praise the Lord. Eh? Ba zai tashi ba. Ba zai tashi ba. Haka ne ba? Ka je ɗin, ka gwada. Nawa ne sun mutu? Nawa ne sun mutu? In fact, ina suke?
Ina suke? Ko wani labarin da aka ba mu, wai wani ya je wurin boka, ya je ya karɓi maganin mutuwa. Boka ya ce mishi ba zai mutu ba. So ya tafi da maganin, yana ta burgewa, duk inda ya je yana barazana ba zai mutu ba. Rana ɗaya sai ya dawo unguwa. Da ya dawo unguwa sai ya tarar an taru a gidan boka. To yana tunanin ko boka ya yi buki ne, sai shi ma ya je ce, amma ya faru nan? Sai ya ce boka ya mutu. Eh? Wanda ya ba da maganin ba za ka mutu ba, shi ya mutu kam. So kai ne za ka rayu har abada kenan ba? I beg us, church, mu dawo rakiyan irin wayannan ababai. They are useless. Mu dawo rakiyan wayannan ababai. Ba za su taimaka mana ba, ba kuma za su kai mu ko ina ba. Menene maganin wannan? Sa ranmu ga Allah ta wurin Yesu. Sa ranmu, danka ranmu ga Allah ta wurin Yesu, ta wurin karɓan Yesu ya zama Ubangiji da mai cetonka. In ka sa ranka a gare shi, duk wata jifa, duk wani barazana na Shaiɗan, ba ma boka ba, bari in faɗi wannan kai tsaye, ba ma boka aka tafi domin a sunanka ba, ba zai taɓa cinye ka ba, ba zai taɓa kama ka ba. A je da sunanka ɗin, a je da riganka ɗin, a je da duk wani kalan abin da za a ɗauka a jikinka domin a je wata subu, a je wata magani, a je wata dabara, a kira sunanka a ruwa, a kira sunanka a miro, a kira sunanka a da kowanne ne, ba zai taɓa cin maka ba. Ba zai taɓa kusa da kai ba, domin kana da mai duka, kana tare da Allah. So mu dawo rakiyan ƙananan wayannan ababen. Mutuwan Yesu shine domin ya ba mu wannan kariyan. Ceton da Yesu ya mana shine domin ya ba mu wannan kariyan. Ba an cece mu rabi-rabi ba, an cece mu ne gaba ɗayan shi. So babu wani abin gwagwarmaya a rayuwa. A'a. In ka shiga ƙalubale yanzu, dawo gurin Ubangiji ka yi addu'a, zai fitar da kai daga ciki. Gama ba ka kasawa cikin wannan kasawan, amma yana iya fitar da kai, ya danganta ka a matsayi mai kyau. Sa ranka, sa dogaranka a cikin Yesu Kristi. Mu kasance waɗanda muna nazarin maganar Allah, muna addu'a a kulla yaumi, muna samun iko daga Allah. Sa'ad da muna samun iko da kariya daga Allah, komai tabbatacce ne. Bari mu yi addu'a. Bari mu yi addu'a. Ka roka ka ce, Ubangiji, ka taimake ni in dogara a gare ka da dukkan komai, in kasance cikin ikonka, in dogara a gare ka cikin dukkan komai. Help me, Lord. Taimake ni in dogara a gare ka. Taimake ni in dogara a gare ka cikin dukkan komai, in yadda da ikonka fiye da kowane iko. In kabantas da dukkan wani abin da bai zama wani abu na taimako a rayuwata ba. Ce, ya Ubangiji, ka cire mu dukkan wani tsoro da dukkan wani abin barazana, domin wannan shine ke rarashin mu kaiwa zuwa ga neman abin da ba shine ba. Ce, Ubangiji Allah, ka ƙarfafa ni, ka ƙarfafa ni, ka ƙarfafa ni, ka sa in zamo da bangaskiya mai ƙarfi a cikinka. Cire dukkan iya tsoro a rayuwana, cire abin barazana a rayuwana, ka ƙarfafa bangaskiyana. Ka taimake ni, ya Ubangiji, in tsaya a cikinka daram, sa'ad da na bunƙasa kaina, na karɓe ka a matsayin Ubangiji da mai cetona. Bari rayuwana ta kasance a ɓoye a hannunka, amma ina iya ba da wannan zarafi. Akwai tsakaninmu wanda bai taɓa karɓan Yesu Kristi ba ya zama Ubangiji da mai cetonsa? Shaiɗan yana barazana ga rayuwarka. Allah na kira a gare ka. Kana iya ka ɗaga hannunka idan kana son ka karɓi Yesu Kristi domin kai ma ka more wannan kariyan, ki more wannan kariyan. Ka ɗaga hannunka, Allah zai tabbatar maka. Ubangiji Allah ya albarkaci hannayenku, ku saukar, Allah ya ga hannayenku, ku saukar, Allah ya ga hannayenku. Just raise your hand up and say, "Here I am." Gani nan, ya Ubangiji. Saukar da hannunku, Ubangiji Allah ya ga hannayenku. Saukar da hannayenku, Ubangiji Allah ya ga hannayenku. Na biyu, kana nan a ikkilisiya, amma an maka ruɗu da wani kariya, an danganta ka da wani abu. Wani ana iya cewa, a'a, wannan zoben ka sa shi ba damuwa. Shi yasa wani lokaci za a ga zobe a hannayen wasu, ba za ka gane ma kalan asalin menene amfanin zoben nan, ba za ka gane ba. Za a ƙera wani abu kawai a baka ce ka sa shi a hannu, wannan zai maka kaza. Idan kana cikin irin waɗannan, Allah na kira a gare ka cewa wancan iko ba zai taimake ka ba. Wani za ce ga wannan ka ɗaura a kafanka, wani za ce ga wannan ka sanya a aljihunka, wannan za ce ga wannan kowane safiya ka ci.
A'a, kowane safiya ka yi abu kaza. Dan uwana, maganan shine ba zai taimake ka ba. Hatta wasu mu ma kila an ba mu ne, an ce ga wannan ka sha. Ka karɓa, ka kurɓa, ka sha a sunan kana neman kariya. Ina tabbatar maka yau cewa wannan ba taimako ba ne, rudu aka yi maka. Idan akwai kariya, tana cikin Yesu ne. Da haka nan ina ba da wannan gayyata. Idan akwai wani tsakaninmu wannan an rudar da shi ta wannan hanya, ka daga hannunka sama, ka daga hannunka sama. Don't be afraid. I beg you in the name of God. I beg you in the name of God. Today you are before God. Kana gaban Allah ne. Kana neman Allah ya taimake ka. Saukar da hannayenku, Ubangiji Allah ya gani. Saukar da hannayenku, Ubangiji Allah ya gani. An baka wani abu, ko ka ci, ko ka sa a takalmi, ko ka rataya a wuya, ko ka sanya shi a hannu, ko ka ajiye shi a aljihunka, ko kana daure da shi a kwankwaso, ko an kisa shi cikin kitso. Kana neman Allah ya kuɓutar da kai daga irin wannan iko. Ka daga hannunka sama. Ki daga hannunki sama. God will help you. Thank you. Thank you. Put down your hands. Put down your hands. Sauka da hannunku, Ubangiji Allah ya gani. Ubangiji Allah ya gani. Kamar yadda muka faɗa ɗazu, zan so mu rera wannan waƙa, domin wannan waƙa tana bayyana mana irin yanayi da muke ciki, amma babu inda za mu kai. Waƙa nan da muka rera da farko ya ce, "A cikin duniya nan yanzu, ya Ubangiji, bi da mu, akwai jaraba. Yesu, bi da mu da Ruhunka, ya Ubangiji mai ceto, in ban da kai Yesu ba taimako, ka koya mana nufinka, ka bi da mu da Sake maimaita wannan aya. A cikin duniya yana bayyana mana duniyar da muke ciki dai akwai jarabobi, akwai gwaje-gwaje, akwai ababe da suka zamo na barazana, akwai ababe da suke tsorata bangaskiyarmu. Amma idan muka dogara ga Yesu, zai fishe mu da ikon Ruhunsa mai tsarki. Zai fishe mu da ikon Ruhunsa mai tsarki. Sa'annan za mu yi nasara. Za mu yi nasara a cikin sunan Yesu. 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 Ya Ubangiji mai ceto, in ban da kai ba taimako, ka koya mana nufinka, ka bi da mu da Ruhunka. Bari dukanmu mu tashi tsaye. Choir, please, can you come forward and lead us in singing this hymn?